Mu karan kanmu al'umma, ɗaiɗaikunmu, da cibiyoyi na addini da kuma na jin ƙai da kuma irin gidauniya gidauniya da ake da su, shin su ma akwai rawar da za su iya takawa wajen magance matsalar yunwan nan, ko kuma dai kawai sai da su su ɗaga hannu su jira gwamnati?
Babu shakka, idan aka ɗauki matakan da waɗannan malamai biyu suka faɗi, za mu samu sassauci ƙwarai da gaske. Amma fa mu sani, babu radda za mu warware matsalar mu sai ya zan mu kanmu muna da hannu a cikin warware ta. Babu lokacin da za mu fita daga talauci sai lokacin da mun shirya fita daga talaucin. Don haka mu kanmu, abu na farko a gaya mana mu tashi tsaye ga nema. Wallahi da yawa akwai wanda yana iya zama attajiri, amma raganci ke hana shi. Wani ma tsoron kasuwanci yake yi. Tun ma ba 'yan boko ba, ku yi haƙuri 'yan uwana 'yan boko da mahaukatan waishin ma'aikatan gwamnati ko da mahaukatan gwamnati sun kusa zama mahaukata aljikan mallam. Waccan juma'ar ko da na hau mimbari 41 ga watan Januwari, wallahi malam, a federal universities duk Najeriya, ko da na hau sai da na duba wayata tukuna na ga 40 ga watan Januwari, sannan na hau mimbari ne huɗu ba. 40 ga wata. A 9 ga February yake ga wasu, amma mu 40 yake. To kaga yanzu wanda a haka kuma ya ce ya dogara ga wannan albashi, ai sakarci ya yawa. Saboda haka ma'aikata dole ne su koyi sana'o'i. Shekaran jiya na ga wani ya ba da wata shawara ta ƙayatar da ni, har na ga ɗan uwa Farfesa Isa Ali Pantami ya sharing ɗinta a Facebook. Ya ce yana ba da shawarar maimakon course na abin nan NYSC, hidimar ƙasa ta shekara ɗaya, ya ce a mai da shi koyar da sana'a na wata 3, ko gama digiri ya koyi sana'a. Kuma akwai sana'o'i da yawa waɗanda a wata 3 kana iya su. Ka yi nursery shekara 3, ka yi firamare shekara 6, ka yi sakandare shekara 6, ka yi digiri shekara 4, ka dawo kana yawo da kali, kana kwambo, kana goge riga, babu abinci, babu na aure, babu na taimaka ma iyaye. Wani ya tai a wata 3 ya koyo sana'a, ya zo ka zo ya sa ka manajan shi. So na farko, dukkan mu mu tashi ga nema, kuma musamman ma'aikatan gwamnati, a daina dogaro ga albashi. Kamar yadda na ce, wani yana iya zama babban malami amma lalaci bai bari ya yi karatu. Wani yana iya zama babban ɗan kasuwa, amma abu guda ne matsalarsa, shi ya riga ya saba da sai da robobi, har abada bai bari sai da robobi. Tsintsiya yake sai da, don haka babu wani kasuwanci sai tsintsiya. To yau duniya ci gaba take yi, ka bar sana'ar da ka iya ka lalubo wata. Wani kuma bai take risk, in ya fara ya ga ya ɗan yi hasara ya ce wannan ba ta yi. Ai babu sana'ar da ba ta da risk a cikinta, dole sai ka ɗan ɗauki kasada sannan a ci gaba. So don haka babbar shawara ta ga ɗaiɗaikunmu ita ce mu tashi nema. Sannan na biyu, mu sa rahama cikin zukatanmu, musamman 'yan kasuwa. Kwanan nan ana ta yawan tambaya, na so abina 5,000, na sa shi 5,200, yanzu na buga an ce ya koma 6,000, ya zan yi? Sai ka kashe 6,200, domin value ɗinsa ne ya lalace, value ɗin naira ya lalace, don haka shi ko darajarsa sai ta ƙaru. Saboda haka tun da za ka koma sayan shi, to wauta ce ka sayar da shi ƙasa ga wanda za ka sayo shi. Banda ba harkar kasuwanci ba ce. Amma a cikin haka ɗan kasuwa mai rahama sananne ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu ra'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah zai jin kai ga duk mai sayarwar da yake tausayin wanda yake sai dan ma mai sayan da yake tausayin wanda yake saya gare shi. Wannan na biyun ba a cika samun sa ba. Sai kaga babban attajiri yana cinikin abin 500 sai an rage masa. Ka tausaya mashi, ba riba yake so ya ci ba, abinci yake so ya ci. To da haka ɗan kasuwa ya shigar da rahama, ya shigar da sadaka a ciki. Ina zaton ko a nan ko a wani guri na taɓa ba da labarin wata dattijuwa Da na karanta labarin ta, true life story ne. Balarabiya ta shiga shago kamar supermarket, ta ce tana son bargo, lokacin sanyi ne. Sai ce, "Umma, kamar guda nawa kike so?" Ta ce, "Kamar guda huɗu." "Irin na nawa?" Sai ta ambaci kuɗi, kamar ta ce na 6,000 6,000 misali. Sai ce, "Ai ko akwai na 3,500, kuma mai kyau ne sosai." Sai ka tauro wani bargo yana 40,000. Ya ce mata 3,500. Ta ce, "In haka ne ko ai sai da dama mu bakwai ne a gidan, ‘'ya'yana duk marayu ne." Sai ta kwasa suka tafi. Sai da ta fita, abokan aiki suka ce, "Wannan irin kasuwanci fa?" Sai ya ce, "Inda na ce sadaka zan ba ta, kunya za ta ji." So a sassauta, a yi sadaka a cikin kasuwancin, a dubawa ya kamata a rage masa. Sannan idan kasuwancinka ya bunƙasa sosai, kana iya sauko da yawan ribar da kake ci. Yanzu misali, mai sai da fetur, kila a lita ₦3 yake sa, ya ce, "Ni daga yau ₦1 zan sa, saboda ni da ban wadace nake, duk masu saya su samu sauƙi." Inda katon ne, ya ce, "Na rage ₦50 ga kowane katon." Misali, mai sai da yadi ne, ya ce, "Da yanzu ina so mita daga Kano ko daga Lagos ko daga wuri kaza, ina sauta ₦1,000, ina sai da 1,200, yanzu ₦1,050 zan sayar, na rage riba ta, saboda ni da ma ina da wadata." To banda 'yan kasuwa kuma, mu a matsayinmu na al'umma ya kamata mu zama masu haɗin kai. Ya kamata kowace unguwa ya za akwai cooperative society, ƙungiya ta taimakon kai da kai, wadda a cikinta za a yi sadaka, za a dibi maraya, za a dibi bazawara, za a dibi ɗalibi, za a dibi maras lafiya, za a dubi nakasashe, za a dubi gajiyayye, za a dubi tsofaffi, za a dubi waɗanda suna da tsananin buƙata, sai a taimaka musu a cikin wannan asusun na unguwa. To a nan ne masallatai da ƙungiyoyi da cibiyoyi irin Annur, ƙungiyoyi irin Izala, irin Fitiyanu, da jam'iyyu irin su MSS, irin su FOMWAN, irin su NACOMYO, kowa ya tashi tsaye ya tattara alherin da zai raba ma mutane. Idan muka yi wannan, ita ma gwamnati ta yi daga ɓangarenta, kamar yadda aka faɗa, gwamnati ta sassauta nauyin gudanarwa, a rage yawan abin da gwamnati ke kashewa wajen gudanar da gwamnati, a rage yawan manya-manyan motoci da convoy ɗinsu, a rage yawan allowances na tafiye-tafiye. Daga shi ma shugaban ƙasa ya ɗauko wani mataki mai kyau inda kan zai ɗore, cewa a tafiya za a rage yawan inda za a tafi da su. Ya ce ministoci ba su rage, to a rage nauyin gwamnati. Sannan duk ko mun yi wannan, wallahi abu guda in ba a yi shi ba, to har yanzu mun shiga uku. Duk dabarar da gwamnati za ta yi ta dawo ma naira da darajarta, wannan shi ne kawai mafita. Yanzu ɗan ƙwadago in ya je ya buga buga sai ya samu 5,000, to su ishe shi da shi da matarsa biyu da 'ya'yansa bakwai. Yanzu har maƙota zai yamma. Amma a yau kun ga dai lebar har yanzu, ni dai a yankin har yanzu 2,000 lebar ke wuni. Ya fito ƙarfe 8, ya tashi ƙarfe 5, a nan zai sai abinci ya ci. Sannan a cikin 2,000n nan abin da ya saura shi zai je gida da shi. To idan yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku, ya za a yi ragowar 2,000 a ciki zai transfer, ya za a yi su ishe shi? To saboda haka duk wanda za a yi, gwamnati ta rage cin bashi, ta mayar da bashi, ta sauke dokokin nan da suke sa naira ta rage, ta lalace, a farfaɗo ma nairan mu da darajarta. Babu abin da za a yi muna wanda ya kai wannan. Amma bikin iya baya hana yawwa na baba. Saboda haka mu ma mu ɗauki namu matakai. Kullum abin da ke damuna, in mun ci a yi sadaka, shi talaka kawai kallo kai, Alhaji wane, mai gida wane. Annabi sallallahu alaihi ya ba mu model ne yadda ake taimakon kai da kai, da yadda ake haɗa sadaka, ba sai attajirai ba. Lokacin da Ash'arawa suka zo, da ganin su juwul juwul, sun wahala, ga yunwa, ga ragga. Me kuka ce, tsumma ko? Mu tsumma yana da bambanci da ragga. Tsumma wanda aka yi shi ne tsumma, amma wanda ke jiki sunansa ragga. Eh? Ragga. Ragga. Amma in aka yar, to ya zama tsumma. Da an cire ya zama baya da amfani, an kai bola, to shine tsumma. So to lokacin da Ash'arawa suka zo cikin wani hali na ban tausayi, manzo Allah sallallahu tashi, abu na farko shiga gidansa yi. A hadisi ba a faɗi me ya kai shi ba, amma ni ɗan nan hasashe gan nake ya je ya nemo wani abu ne, kuma ya je gidan babu.
Allah sallallahu alaihi kan tashi yana jinwa, ya ce akwai wani abu gidan? A ce babu. Ya ce idan inni sa'im, to shi kenan azumi zan yi kenan. To ya shiga ya nemi bashara, babu. Saboda duk lokacin da manzo Allah zai umarni da abu, da kansa yake farawa. To da babu sai mai sai hau minbari, sai ya ce ayyuhan nas, tasaddaqa rajulun bi dinari, bi dirhami, min sa'i tamri, min sa'i sha'iri, hatta qala walau bi shiqqi tamra. Manzo ce kowa ya yi sadaka, mai miliyan ana so, mai 100,000 ana so, mai 10,000 ana so, mai kwanon masara ana so, mai kwanon dabino, har ya kai ga kai mai ɓarin dabino ƙwara ɗaya a raba biyu, mai rabi ya kawo ana so. Mutane suka yi ta zuwa, aka samu tulin abinci, tulin tufafi, tulin kuɗi, tulin kaza. Manzo Allah aka ce yayi murna, yayi farin ciki, aka gina murmushi irin na wanda ya da aikin sahabbai. To saboda haka ba su Alhaji wani ne kawai za su yi sadaka ba, kowa ma yayi. In dai kana da abin da zaka ci, to ta'amul wahid yakfi al-ithnain. Ka duba na kusa da kai. Kuma attajiran nan da ke alheri su ƙara. Duk wanda ke ciyar da mutum 10 ga watan Ramadana kullum, to in so samu ne bana ya shirin 30 ko 25, saboda halin ya ƙaru, kowa ya sani. Dokta ma ya faɗi, su da yake masanan abin ne. Kai ma kowa ya ma ji a jikinsa. Domin idan da mutum uku suke roƙonka, yau mutum nawa ke kawo maka ƙoƙon bara tsakani da Allah? To a nan maganar da ƙanina ya yi, ka yadda ko? Sheikh, kai wai eh haka yake so da ba. To ko nawa da ya bashi da ya yadda ƙanina ne, sai ka bata haka. Ai na yi masa wayo ne, ai baba prof yake ce min. Yanzu kaga ya yadda yaya ne, ni ba baban. Gemu yake bashi tsoro. Da fata wadda ya yi cewa mai zuwa umra ya kashe miliyan 35 ya fasa ya zo ya raba kuɗi, na yi ta wannan fatawar, amma wasu dalilai sun sa na canza ra'ayi game da ita. Babban dalili shine ni dai na lura duk wani ciyarwar da ake, wallahi masu zuwa umran nan ne ke yi. Na biyu, ko sun ciyar, har yau suna da abin zuwa umrar. Sannan ita kanta umrar ibada ce da a cikinta akwai fatahi, akwai kafarar zunubi, akwai samun arziki, akwai karɓar addu'a, akwai biyan buƙata, akwai samun hutu da nutsuwa ta zuciya, akwai ƙarin imani. Saboda haka su je su yi umrar, su yi ma kansu addu'a, su yi ma ƙasar mu, sannan kuma abin da ke akwai kuma su ɗiba su bamu. Dalili na biyu, na lura 'yan boko aƙida suna nan sakaɗe cikinmu da yawa, wanda su ba abin da suka tsana irin su ga za a yi ibada. Sai ka gina masallaci, za to yanzu kuɗin wannan masallacin mutum nawa zai ciyar? In ma za ka je hajji, mutum nawa zai ciyar? In za ka ɗauki nauyin tafsiri a rediyo, mutum nawa zai ciyar? Amma duk sharholiyar duniya da ake, ba za su taɓa ce maka ka bar ta ka ciyar da mutane ba. Ba su caran ka daɗe kullum in za ka je Kaduna daga nan Abuja, sai ka ɗauki convoy na mota biyar, ka ɗauki ma'aikata 10, ka ba su allowance kaza, su yi lissafi su ce ranka don Allah ka hau train 6,000 ka isa Kaduna ka yi lalura ka, wannan sauran kuɗin ka ciyar da mutane. Dala suna haka? Yanzu 'yan ƙwallon mu kaɗai da suka je kuma ba su yi cikakken nasara ba, abin da aka ba su mutum nawa zai ciyar saboda Allah? Ka taɓa ji wani ya ce don Allah a rufe ma'aikatan wasanni, a daina ba ƙwallo kuɗi, a ciyar da mutane? To saboda haka karama kallon maganar ka gaskiya ce, amma ana amfani da ita ta fuskar da bata dace. Don haka ni na fi son mu daina wannan fatawar. Barki yan boko aƙida in sun faɗa mu buge su, mu ce ƙarya kuke yi. A je umrar kuma a ciyar ɗin, kuma akwai halin da za a yi haka nan, kuma ma na ƙasa malun min sadaka, duk wanda ke sadakar ya je umrar kuma arzikinsa gaba zai yi insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah. Ai duka zancen ɗaya ne insha Allah. Shi ma malam abin da ya faɗa kenan a ƙarshe, kuma shi ne ma shi ma malam abin da ya ƙara maimaitawa kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi na cewa afdalus sadaqati juhudul muqil. Mafificiyar sadaka babu kamar wanda ba shi da shi ya ɓamɓara daga ɗan abin da yake da shi ɗin ya bayar. Da Allah ce a ciyar ko a taimaka mu, kowa ya kira, kowa ya bayar gwargwadon mai ikonsa. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah.
Kai yanzu da ake magana da kai, in kana jin ba da kai ake ba, to ko ka samu kuɗin ba za ka yi ba.